Shi kuma abin da yake tambaya yana cewa ɗaukar azumi da jannaba a jikin mutum har gari ya waye shine yake ainihin.
Eh to, ban gane ba, idan janaba ta samu mutum cikin dare kuma wata larura ta hana shi ya wanka, to wayar gari da janaba wannan baya ɓata azumi da komai.
Na'am. Na'am.
Kamar misali a ce mutum ya yi mafarki da rana, ai kaga dai maniyinsa zai fita, to amma wannan bai cuci azuminsa ba, da azuma wani ya tambaye ni.
Na'am.
Eh, amma ai gangancin yin janaba a lokacin da yake gab da huɗu alfijir, to wannan shine yake da wata magana.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. To alhamdulillah.
Akarmakallahu.
Eh? Habo? Habo ba komai. In shi ya fito ba kai ka kakalo shi ba.
Akarmakallahu.
Na'am.
Wannan wani ya rubuta, akarmakallahu, daga Ƙaraye.
To.
Yake cewa a nan maƙotan gidansa akwai wani gida da yake yawan shiga yake ɗiban ruwa, akarmakallahu. Yace gidan mafi yawanci wato karuwai ne, a gwagware ne a ciki.
To.
Kuma suna zuwa wai da karuwai.
To.
Kuma suna caca da sauransu, akarmakallahu.
To.
To shine yace a wannan kwanan nan ya shiga zai ɗibi ruwa a gidan, sai mai gidan ya ce bai yarda ya shiga gidan ba.
To.
Yace to saboda haka tun da dai gidan ba gidan matan aure ba ne, bai kamata ya hana shi ya shiga ciki ya ɗibi ruwa ba. To shine ke cewa to akarmakallahu ya yi masa nasiha cewa wannan ruwa da zai ɗiba, zai ɗiba ne don ya amfani da shi a gidansa, amma ya hana shi. To shine ke cewa to yake so malam ya yi musu nasiha akan irin masu irin wannan aiki.
Eh to, shi da can ana ɓarnar an tara mutanen banzan bai yi magana ba, sai yanzu tukunna da aka ce an hana shi ɗiban ruwa. Ai bai kamata musulmi ya haka ba. Kamata in ana saɓan Allah dan Allah za ka yi magana.
Na'am.
Ba wai dan an hana ka ɗiban ruwa ko an hana ka wani abu ba. Kamata ya tun da farko idan ya shiga gidan ma ga wani abin da ba daidai ba ya faɗa ya ce dan me ake yi.
Na'am.
Amma yanzu ni abin da nake ganin watakila ya je ɗiban ruwa an hana shi ya ba shi haushi, shi yasa ake so ya faɗa cewa waɗannan mutane suna kaza suna kaza.
Na'am.
To amma kuma shi wanda yake mai gida idan yana yin abubuwan da aka faɗa ɗin to ya ji tsoron Allah, kuma bai kamata Allah in yi maka ni'ima da ruwa kai rowa tasa ba, hususan su a gidan da suke ba mata na aure illa wato fasikanci.
Na'am. Na'am.
Wannan kwan ya ɗebi ruwan ya kai wa iyalinsa, ya sani ma ko ta hanyar ɗiban ruwan ya kai wa iyalinsa, Allah ya yi musu wani tafifin wata azaba ko wani wato yanki na zunubansu.
Na'am.
To wannan shine bai kamata ya hana shi tun da makwabcinsa ne.
Na'am.
Kuma bai kamata a ce mutum ya gina gida haka kurin dan gaba da Allah da san abota da shaidan, ka gina gida ka ajiye shi kurin wai dan a shiga cikin gida a yi caca ko dan a yi zina ko dan a yi waɗansu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Mai yin haka gaba yake da Ubangiji, kuma Ubangiji na kallonsa kuma ya tsora akibar al'amuransa.
Na'am. Masha Allah. Wannan akarmakallahu magana yake akan maneji a motar haya.
To, eh,
Shi ne ke ce akarmakallahu mafi yawanci a wannan manejin maza da mata sukan haɗa gwiwoyinsu.
to,
To shi ne yake so akarmakallahu maneji na mota.
to wannan kwanaki na yi magana cewa kamata ya yi motocin haya a rarraba mazaunan mata daban maza daban. Shi ne daidai a addinin Islama. To amma mutane da yawa kuma suna cewa su matan ma kansu wai sun fi son ma su zauna tare da maza.
Babu shakka haka yake.
To idan matan kansu rashin imaninsu ya kai na cewa sun fi son su zauna tare da mazan.
Na gani da idona.
To ai kuma wannan magana da ake yi duk ɓata baki ne kullum. Kamata yi ma su kansu matan a ji suna ƙare-ƙare dangane da haɗa su da ake ko ku haɗuwa da suke da maza. Ko da yake dai an san larura ne, amma ai hukuma ta iya yin wani abu, ko kuma masu motocin hayan su kansu sa iya yin wani abu wanda zai zama daidai a wurin Allah da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mutane duk su damu da sha'anin wato Allah da annabi Muhammadu ba, da addinin Allah. Su abin da ya dame su duniya ta su kurin. In mace ce ta zo za ta tafi unguwa, za ta unguwa ce kurin ta dame ta. Eh, in namiji ne za shi Shi neman kuɗinsa ne ya dame shi, baya tunanin a cikin hanyar nan da zan bi karfan je in gamu da wani abu wanda Allah zai fushi da ni, ba ruwansu da wannan. Ko kuwa ita da za ta shiga mota ta ce to bari in yi taka tsantsan kar in yi wani abu da mutunci na zai faɗi, duk ba ruwan mutane da wannan. Abin da yake gaban su duniya ta sukurin. To bai kamata kuma a ce a ƙasar musulmi ana irin wannan ba.
Masha Allah.
Ya kamata a ce ƙasar musulmi lallai a ga alamatul Islam, a ga alamomin musulunci suna bayyana a cikinsa.
Na'am. Na'am.
Amma bai kamata wallahi a ce ƙasar musulmi ne garin da yake 90 daga cikin 100 duk musulmi ne, amma a ce a zo a ga harakatinsu duk ba na musulunci ba.
Na'am.
Ka je kasuwa ka ga ana rage awo, mai dabino yana zuba masa ruwa, mai sai da nama yana tsoma shi a ruwa. To ina sifatul islam ana? Ina sifatul islam? Babu sifatul islam. Saboda haka kanmu muke cuta, shi yasa har abada Allah ba zai ba mu ƙarfi ba. Amma billahi alazimi idan mutum musulmi suka bi Allah ba ƙarfin da ba za su yi ba a duniya. Allah ya yi mana alkawari.
Masha Allah.
To.
Akaramakallahu. Wannan wasu bayan Allah ne suka taho da wannan wasiƙa daga Yako, Kiru Local Government.
To.
Abinda suke cewa akaramakallahu bayan gaisuwa da fatan alheri. Suna godiya ga malam kuma suna jin daɗin karatun malam.
To. To madalla.
Suna yi wa malam fatan alkhairi da shi da majabakinsa.
Amin.
Kuma suna jin daɗin tambayoyin da malam yake ansawa domin suna amfana da su.
Amin. To madalla.
Suna fata Allah ya saka malam da alkhairi.
To madalla, madalla.
Wannan akaramakallahu tambaya yake akan wani gurgu akaramakallahu.
To.
Shi wannan bawan Allah wato yana daga cikin irin guragun da suke zuwa ƙasar Saudi Arabia.
To.
Kuma Allah ya masa arziki.
To.
To da aka zo aka masa maganar zakka sai ya ce to ai yana daga cikin waɗanda Allah ya lissafa cewa su za a ba zakka. Saboda haka zakka ya saya a kansa.
To.
Shine ake so a ji.
Eh?
Wai zakka bata hau kansa ba tunda shi ma musaki ne.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake, ƙarya yake, gurgun ƙarya. In zai fidda zakka ya fidda zakka, in ba haka ba Allah ya masa duk azabar da ya tanadi. Tunda Allah ya bashi wadata ai dole ya fidda zakka. Ai da Allah ya bashi wadata wajen zakka zancen magana gurguntaka ba ta.
Na'am.
Eh, da shi da kowane mai kafa daidai suke.
Na'am.
Dan an ce a bashi kuma shi ya samu wadata sai ya ce ba zai bayar ba dan shi gurgu ne. Ko gurgu 100,000 ne shi aka haɗa masa gurgunta 100,000 Allah ya masa wadata ai ya fidda zakka. Dole ya fidda zakka.
Na'am.
In ko bai ba da zakka ba, billahi azim duk abin da Allah zai wa waɗanda ba sa ba da zakka sai ya yi masa.
Na'am. Na'am.
Kada gurguntaka ta ruɗe shi.
Na'am.
Eh,
Masha Allah. Akaramakallahu.
na'am.
Wannan ya ce so yake malam ya bambance masa irin wannan cinikayya da ake yi.
To.
Ya ce idan mutum ya sayi wani abu kuɗi hannu za a ce ya ba da ₦1,000.
Eh.
Idan kuma zai raba ne ma'ana ya biya sau biyu a wata sai a ce sai ya ba da 1,500.
Eh. Eh. Haramun ne wannan cinikin. Allah bai yarda da shi ba.
Na'am.
Ba cinikin shari'ar annabi ba ce.
Na'am.
Cinikin son zuciya ne kurum.
Na'am.
Bashi ya ba a ba da bashi don a ƙara kuɗi.
Na'am.
A'a.
Masha Allah. Na'am.
Wannan haramun ne, riba ce.
Na'am. Akaramakallahu.
Ina zuwa.
Wannan cewa ke akaramakallahu yana so malam yawa mutane gargaɗi akan su riƙa haƙura da abin da Allah ya ɗora musu na talauci. Ya ce akwai wani bawan Allah a garinsu da talauci ya mai kanta wai sai ya zo nan Kano akaramakallahu.
To. To.
Sai je nuna wa Kirista cewa shi ya shiga Kiristanci.
Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka suka haɗa masa kuɗi har da siya masa mota. To a ƙarshe dai ya ce da su zai je ganin gida sai ya koma garin nasu bai sake dawowa ba.
To. To.
To shi nake cewa akaramakallahu yana so a yi wa musulmi kuma ya musuluncin sa yake.
To. Eh to idan ya je ya nuna musu cewa shi ya zama Kirista ya kafirta, an ba shi dukiyar banza, dukiyar wofi, ya karɓi dukiyar banza, ya karɓi kuɗin ujira tasa ta shiga mota ya tafi wuta, wutar kuma ta har abada in dai ba tuba ya yi ba.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Me zai kai musulmi ya yi wannan?
Na'am.
Na farko dai ai bai kamata ya je nuna musu cewa shi zai shiga cikin addinin Kiristanci ba. Kuma ya ce zai shiga cikin addinin Kiristanci, ai sai sun laƙana masa wato ainihin addininsu.
Na'am. Na'am.
Sannan za su shirya da shi su kai gaba shi kaya.
Na'am.
Idan kuwa ya faɗi waɗansu kalmomi game da addinin Musulunci dan kurin ya karɓi kuɗi, to shi kenan ya fita daga cikin addinin Islama.
Na'am. Subhanallah.
Bai kyauta a kansa ba, ya cuci kansa a banza a wofi.
Na'am. Wannan akaramakallahu abin take tambaya shine ɗanta ne ya ɓace akaramakallahu ɗan shekaru 15 da ya ɓata.
Oh.
To shin ta ce a gidansa na gado da ya gada wajen mahaifinsa take.
Eh.
To kuma tana karɓan kuɗin haya.
Eh.
To shin take cewa akaramakallahu za ta iya ci gaba da amfani da kuɗin tunda ɗan bata gan shi ba har yanzu kuma a ƙarshe take nema a yi masa addu'a Allah ya bayyana.
Eh.
To Allah ya bayyana shi. Eh, to za ta shiga ba mana da karɓan kuɗin ta bari ne dan bai zo ba.
Na'am.
Sai dai kuma kama ina zuwa, sai dai kamata yi kuma ta riƙa tanadin ajiye wani abu ko Allah ta'ala zai bullo da shi.
Allahu akbar.
Menene ne?
Akaramakallahu, a karatunmu ne an ce Allah ya haramta mana jini. Za ga wasu mutanen mu in suka yanke kamar a hannu haka a misali, sai ga sun sa hannun a baki suna tsotson jini, ya wannan jini?
Haramun ne, haramun ne ka tsotsi jini. Jini ba Allah ya ce haramun ne ba? To haramun ne. To tsotse saboda mayu ne sun ce ko.
Za ga ana yi.
Dan kashi gumbatin. Misali yadda ake yin sallah, makarnuka suna zuwa suna ɗan yawo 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 a gurin shawarin su haka, har suna tattaka shi gurin sallah mai matsayin.
A bai kamata a bar kare ya riƙa zuwa inda ake sallah ba. Ya kamata a hana, a kore su ko a canja wuri. Na.
Akar makallahu. Yace kamar yadda malamai suke mana bayani akan zakka cewa sai mutum yana da ajiyayyen kuɗi ko dabbobi ko kuma amfanin gona waɗanda suka shekara. Yace tambayar shi ne akan makallahu, ga wanda ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan amma yana da kayan sayarwa a kantinsa, shin zai lissafa wato adadin kayan ne akan makallahu ya fitar ko ya zai yi?
Yau ba dole ba ne?
Na'am.
Ai dole ne. Ta kai sai lalle tsabar kuɗi ake wa zakka. Ai kuɗi tsaba ko abin kuɗi.
Na'am.
Ai shi ne ai. In ba da kuɗi na da abin kuɗi sai ya kima ta sa.
Na'am. Na'am.
Abu kaza kuɗinsa kaza har ya gani nawa ne ya fidda zakka ta su.
Na'am. Na'am.
Ai ba dole ba ne?
Na'am. To tambayar ta biyu akan makallahu.
Na'am.
Ya ce shi yana da kwastomomi da suke cinikayya da su. Ya ce to idan ya zo ya sayi kayan akan makalla suka sayi kayan, maimakon su ba shi kuɗin a nan take sai su riƙa ba shi kuɗin da kaɗan kaɗan. To a ƙarshe sai aka samu cewa kayan ya sauka, farashinsa ya sauka.
Eh.
Ya ce ya ba da misali akan yakan siyo kayan a 2,800, shi kuma ya sayar musu misali a 3,000. To ya ce to daga baya sai farashin kayan ya koma 1,500. To ya ce to aka makalla tunda ba sa bashi kuɗi a kan lokaci suna tsintsinka masa sai ya gaya musu cewa ya sauka?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, in bai gaya musu ba a ce da shi mutumin gaskiya ne shi?
Na'am.
Ai dole ne ya faɗa musu.
Wai dan Allah me za ku ji mala haka ne?
Ban sani ba.
Me za ku ji irin wani abu ba da dabi ba komai? Haba, kar kuma da gunnan gun wasa mana.
Wannan takardu fa ba wai dan mutumin da ya rubuto kurin nake fassara shi ba. Dan wanda duk yake nan ya ji da waɗanda suka saurara mu a wani wuri. To amma ana karanta sai ku riƙa bullo da waɗansu maganganu.
Na'am.
Wannan ɗin ba za ka, in ka ji ba za yi maka amfani ba. Ko sai lallai taka ce za ta amfane ka. Ku riƙa gane al'amuran duniya. Eh.
Allah ya saka ma da alheri dan kashi gumbati.
Akan makallahu. Wannan wata baiwa Allah ce ta rubuto. Ta ce bayan gaisuwa da fatan alkhairi. Ta ce na yi aikin hajji shekara 2 da suka shige.
To.
Ya ce a nan wajen aikin hajji amma sai wajen yin hadaya sai muka sami wani mutum ya ce zai tambayo mana kuɗin abin da za mu yi hadayar. To muna nan jiransa bai zo ba, wannan bawan Allah bai zo ba har lokaci ya ƙure. Ta ce gashi ni sabuwar zuwa ce ban san yadda zan yi ba. Ta ce a taƙaice dai har na tafi Madina ban yi wannan hadaya ba. Bayan na je Madina sai waɗansu mutane suka ce zan iya yin azumi na yi guda uku. Daga nan idan na zo gida sai na ƙarasa sauran guda bakwai.
Guda bakwai.
Ta ce amma kuma ita da ta zo gida akar makallawa sai ta yi ciki. To shine ba ta samu dama ta rama ba. To take cewa to yaya za ta yi ta gyara wannan aikin hajji tunda ba ta yi ba?
A'a, ai in ta haihu sai ta rama azumin. Azumin ai yana nan a kanta.
Na'am.
Eh, sai ta rama shi ko yaushe ta samu dama.
Na'am.
Eh.
Akar makallawa bayan ta yi azumin ma za ta sake wani hadiyar ne ko ba sai ta yi?
A'a, ba za ta sake ba. Ai dama ce aka yi azumin kwana uku, ta yi na ukun saura bakwan ne a kanta.
Na'am.
Eh.
Masha Allah. To akar makallawa wacce take tambaya akan hailarta.
To.
Ta ce ita bata san cewa idan ana haila ba a yin azumi ba. Ta ce ita idan tana haila tana yin azumi.
Jiya fa na amsa tambayan nan. Ko? Ka manta?
An ansa ta ce.
A ƙwarai kuwa.
Soke, soke, soke ta.
Wacce take cewa akar makalla wai cikin azumi wai ya halatta a yi ƙunshi?
Ƙwarai ya halatta, ita ma ka tambaya na faɗa. Ai ni ba zan manta ba. Duk abin da na ji ba na manta.
Ni ne ma na faɗa malam.
To akar makalla sai addu'o'i akar makalla.
To, Abdullahi, a wajen addu'a Akar makallahu, ga Alhaji Isa Ibrahim. Wannan makocin mai ke ce don Allah ya sanar da kai a cikin addu'a a shigar da ainihin wato mahaifansa a cikin addu'a, a ainihin wato shigar da mahaifansa, Allah gafarta musu da ainihin bakin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Kuma ga wani bawan Allah da ya zo daga ainihin ƙasar Birnin Kudu, ya ce ina da ciwon farfadiya, wanda saboda ciwon farfadiyar ma har ma suka raba da iyalinsa. Yace ai masa addu'a, yana gurin, yana nan gurin ma yanzu. Yace ai masa addu'a, Allah Ubangiji ya sauke masa. Kuma ga wata hajiya ya Kumbo Ƙofar Nasarawa ta aiko da ainihin sadaka gata, sai ce ai wa ainihin kanta addu'a da ita da 'ya'yanta. Da Hajiya Abu ta Wali, ita ma ga ita da abin sadaka ta sace ai mata addu'a, Allah Ubangiji ta taimaka kowa baki ɗaya.
Fatiha da salati.
Akan makalla, akwai addu'o'i akan makalla.
Malam Abdullahi Jama'a da ya rasu. Aminin na'ibi ne wannan da sai karatu a wurin waziri.
Na'am.
Kuma shine imami na na'ibin masallacin Baban Labila.
Shi ne na ji an ce kuna da
Alhamis. Ga shi dama ɗansa kullum yana kama ɗansa na suna karatu a nan. Shi ne shi a gaya maka Malam Abdulrahman an ke da yake.
Allahu akbar. Allah ji kansa. Allah ji kansa.
Addu'o'i akan makalla.
To.
Ga wata ta ba da sadakar Alkur'ani, ta ce a yi mata addu'a.
To. A masallaci ne ko nawa?
Masallaci akan makalla.
To.
Ga wasu nan suka aiko da 500, masallaci 200.
To.
Kuma malam majabaki ₦100.
To, Allah ya karɓa.
Wa'annan kuma ga kuɗaɗe na addu'o'i da wacce take cewa yarta shekara, mahaifiyarta shekarar ta 20 ba ta da lafiya.
Haka.
A yi mata addu'a.
To.
Akwai masu neman haihuwa, akwai masu neman shiriya, ga sunan kala kala.
Wanda suka ba da naira 120.
Ga wanda suka ba da naira 120.
Iyayensu addu'a.
Ai wa iyayensu addu'a. Duk dai ga su.
Ba yarta ba, babata.
Babata.
Eh, shekarar ta 20 ba su da lafiya.
To, ga su.
Malam, wannan wani ne matar take da ciki ke so ya masa addu'a, Allah ya sauke ta lafiya.
Allah ya sauke.
Wannan kuma wannan babansa ne bai da lafiya. Yake so Allah ya bai lafiya kuma Allah ya gafarta masa laifi.
Amin. Da kuma shiru mai da lafiya na roƙon addu'a, shi ma bai da lafiya.
To, ga addu'o'i na akaram kallahu dai iri iri daban-daban. Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya.
Kuma wata da take so Allah ya ji kan mahaifinta.
Fatiha da salati.
Fatiha, salati 10 ga annabi.
Allah ka amsa mana dan kashi kumbati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki. Baka nuna wannan ba. Wannan ga ta wata riga ce. Duk an bi ta an rubuta masha Allah, masha Allah, masha Allah. Gashi nan. To, ni wannan magana ma ni har na gaji da yin magana a irin wannan. Tunda dai ni ba ni da iko. Amma abin da nake gaya musulmi, in dai sun ga abu da sunan Allah a jiki, to su bar shi su haƙura da shi. In baka saya ba kar ka saya, in kuma ka saya kai haƙuri da shi. Ko dai ka binne shi dan kada a je a sa sunan Allah a cikin wani abu. Wannan shine abin da zan faɗa.
Addu'a ake.
Me? A to, in kana da iko ka fansa sai ka fansa, in kuma ba ka da iko sai ka ƙyale shi. Eh, to ai shi kenan, ai shi na ga.
Iya cikin jama'a.
Eh? Su waye hukuma? Suka ce me? Eh, to ai ba ci aka ku karɓa da ƙarfi ba. Lallashinta za ku ku ce, to tsaya mana ka ji. Lallashinta za ku ku ce ta sayar muku. Lallashinta za ku ku ce muna son za mu sai rigar nan. In Allah ya sa ta yi muwafaka da ku ta sayar muku shi kenan. Idan ba ta sayar muku ba to sai ku haƙura. Ai ba ku kuka ba ta ta sa ba.
Na? To guda nawa?
Na take, na take, na take. Zo ka ɗauka ka tafi. Ɗauki ka tafi. Duk waɗannan ba su yi ba karanta musu sai taka ƙwaya ɗaya. Hawa bayan Allah.
Fatiha da salati 10.
Fatiha, salati 10 ga annabi.
Allah ka amsa mana.
To a cikin Fatiha nan da salati 10, duk wani wanda yake neman aiwa ubansa ko uwarsa ko wani dan uwansa addu'a akan ya mutu, to Allah ya ji kansu ya gafarta.
Amin. Allah ya sa.
Wanda yake neman a yi masa addu'a akan cewa wani abu ya dame shi, Allah ya bashi lafiya, to Allah ya bashi.
Amin.
Masu neman aure Allah ya ba su. Masu neman haihuwa Allah ya ba su.
Amin.
Masu neman shiryar 'ya'ya Allah ya ba su.
Amin.
Allah ya ba mu cikawa da imani.
Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ji kan al'ummar Islama.
Amin.
Allah ya yafe musu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu. Jama'ar da muke haɗuwa da su a masallacin nan suka riga mu, Allah kai musu gafara. Allah ka sa wannan addu'a ta mu ta amfane su.
Kamar Alhaji Muhammadu na geren nan, mutumin nan mai himma.
To ai na yi jam'i, ba sai na faɗi sunayensu ba.
Allahu akbar.
Duk wanda yake zuwa nan muke sallah da shi, Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa wannan tuni da muka yi ya yi masa amfani dan albarka Alqur'ani. Allah ya ji kan na'ibi ya gafarta masa, Allah ya yafe masa dan albarka annabi. Mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Allah ya kiyashe mu daga ribatar shaitan. Allah ya kiyashe mu daga su'il qadari. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan surukanmu, ya yafe musu, ya gafarta musu. Allah ka taimake mu baki ɗayanmu. Allah ka kyauta bayanmu. Allah ka shiri zuriyanmu akan addininka dan albarka Alkur'ani. Fatiha da salati goma.
Fatiha, salati 10 ga annabi.
Allah ka amsa mana dan kashiful ummati.
كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا
Amin.
كل
Fatiha.